Guraren da ke tsokano sha'awa wa mata. Haƙiƙa sha'awa ta bambanta a tsakanin mata, amma akwai muhimman guraren da sukan sa mafi yawan mata sha'awarsu ta motsa tare da shafa su. Irin waɗannan guraren da suke tsokano sha'awa sun haɗa da nonuwa, musamman ka kama kansu da dai wajen gashin farji da tsakanin cinyoyi. Hakan ma kuma akwai guraren da gurare uku na jima'i na sha'awar mace. Waɗannan guraren suna buƙatar taka babbar rawa wajen motsa sha'awa daga guraren jima'i su. Gaban mace ya kumbura, yana buƙatar saduwa a farjinsa, mace da farjinta ya ragu, ka shiga wannan ɗan tsakan ta wannan ɗan tsakan da kuma cewa da ita gurare guda biyu manya, wannan fata tsakanin biyun na gabanki, wannan manyan akwai da guda biyu a gefe manya daga cikin, amma daga cikin waɗanda ake cewa ƙanana damɓaru, sai kuma ɗan tsakiya wato beli. Waɗannan guraren ne masu tsokano sha'awa da zarar an sha kansu, amma shafa sassauƙa, ma'ana a hankali, sannan kiss shi ma yana matuƙar bayar da gagarumar gudunmawa wajen tsokano sha'awa. Waɗannan a taƙaice su ne muhimman guraren da gaɓoɓin jima'i masu taka muhimman rawa. Maza, haƙiƙa guraren jima'i na maza ba su da wahalar ganewa, don haka wasu a fili suke ba a ɓoye ba. Muhimman guraren jima'i na maza sun haɗa da azzakari, musamman kansa, musamman akwai 'ya'yan maraina. Hatta 'ya'yan marainansa da yawa maza ana tsokano musu sha'awa ta hanyar yin wasa da azzakarinsu idan aka shafe su haka da mulmulawa. A mulmula kan gabansu, nan take azzakarinsu zai fara huci ya miƙe. Take jijiyoyi guda uku za su fara shiryawa, wato mai tara iska da mai tara maniyyi da mai tara jini. Hakan su ma marainan lokacin wasa da azzakari ana so mace ta zage wajen tsotsar su. 'Ya'yan maraina tana kamawa da bakinta tana sawa don taimakawa azzakari wajen miƙewa. Wannan shi ma yana ƙarawa mace, yana ƙarawa namiji jin daɗi.